Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Rap Tsunguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, a hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Dominic Solanke ya rattaba hannu kan sabon kwantiragin shekaru 4 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth har zuwa Yunin shekarar 2027. Shafin yanar gizon na AFC Bournemouth ne ya bayyana. A nan kuma an bayyana cewa da alama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta iya doke ƙungiyoyin Brighton da Juventus a kan siyan ɗan wasan bayan hagu na ƙasar Argentina Valentin Barco daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Boca Juniors a kan fan miliyan 8, in ji jaridar Daily Star. An tabbatar da cewa koci Graham Potter ya ƙi amincewa da koma aikin horarwa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers bayan ta tuntuɓe shi domin ya mai mata gurbin kocinta da ta kora, amma kocin ya ƙi amincewa, in ji jaridar Sunsport. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Thomas Partey a matsayin wanda zai mai mata gurbin ɗan wasan ta Paul Pogba, wanda ƙungiyar za ta iya korarsa idan har aka same shi da aiki ko amfani da karya dokar amfani da ƙwayoyi masu ƙarin kuzari, in ji jaridar La Repubblica. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na sha'awar siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, Ivan Toney, duk da cewa ba a baiwa ɗan wasan damar buga wasa ba har sai ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2024 da muke tunkara shiga, saboda ɗan wasan ya karya dokar haramcin yin caca da hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Ingila ta gindaya, kuma ɗan wasan ya karya dokar aka yi masa hukunci. Ɗan wasan ana sa ran zai iya koma ɗaukar horo a ƙarshen mako mai zuwa, yanzu jaridar Football London. A nan kuma ɗan wasa Harry Maguire ya yi magana a kan rashin nasarar komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta wuce. Maguire ya ce, "Ba mu cimma matsaya ba. Manchester United ta yi farin ciki da zamana, kuma zan yi farin cikin yin yaƙi domin neman gurbi na ƙungiyar ta Red Devils." Maguire ya ƙara da cewa, "Ina son in yi hakan, kuma duk lokacin da na samu yin atisayi ko kuma na samu taka leda a wasa, zan ba da komai na domin samun nasara da kuma ƙwatar gurbi na." In ji jaridar Express. An bayyana cewa kawo yanzu Johan Murtagh ya shiga ƙoƙarin nemo matsaya kan sulhu tsakanin ɗan wasa Jadon Sancho da kuma koci Erik ten Hag. Wannan umarnin ya fito ne daga Richard Arnold saboda babu damar warware matsalolin tsakanin su su biyun, in ji jaridar Daily Mail Sport. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana matuƙar sha'awar siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Reece James, kuma tana shirin tuntuɓarsa nan da wani lokaci mai zuwa saboda shine babban fifikonsa tsaron baya na gefen dama, in ji jaridar Diario AS. Wani labari ya bayyana cewa kuɗin da ƙungiyar Al-Arabi za ta biya ɗan wasa Marco Verratti ya yi daidai da wanda ƙungiyar Al-Hilal ta ƙasar Saudi Arabia ta yi masa ta yi. Matakin komawa ɗan wasa Verratti zuwa Saudi Arabia ya ruguje ne saboda mai shiga tsakanin tattaunawar ba wakilin ɗan wasa Marco Verratti bane na ainihi, in ji Jacob Beans, kuma hakan ya sa ɗan wasa Verratti ya koma ƙasar Qatar, ƙungiyar Al-Arabi, domin taka leda. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Jonjo Shelvey na dab da komawa kulab ɗin Rizespor na ƙasar Turkiya yayin da ya kusa kammala zaman watanni 7 da ya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, in ji jaridar Telegraph Football. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ci gaba da aiki a kan ƙoƙarin ƙulla sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da ɗan wasa Martin Odegaard tare da kyakkyawan fata da ke tsakaninsu. An bayyana yanayin a matsayin tsantsar soyayya tsakanin Martin Odegaard da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Haka zalika, a nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan za ta ci gaba da ƙoƙarin sabunta yarjejeniyar kwantiragin ɗan wasa Federico Dimarco nan ba da jimawa ba.
Za a yi tayi domin tsawaita kwantiragin ɗan wasan bayan na hagu na ƙasar Italiya. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Marotta ya ce Dimarco ya cancanci sabon kwantiragi, yana son kulab ɗin, kuma za mu tattauna da wurwuri a kan sabunta yarjejeniyarsa, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ka iya kasancewa a kan gaba a cikin kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu domin neman siyan ɗan wasan gaba Khvicha Kvaratskhelia daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za ta nemi ƙungiyoyi da su shirya kuɗi na siyan ɗan wasan aƙalla euro miliyan 120 domin fara tattaunawar. An bayar da rahoton cewa an yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na neman biyan fam miliyan 70 a watan da ya gabata a kan siyan ɗan wasa Kvaratskhelia. Adadin kuɗin tayin an bayyana cewa bai kusa da ƙimar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta yi wa ɗan wasan gaban nata ba. A nan kuma John Terry ya bayyana cewa ya amince ya tattauna game da zama sabon kocin ƙungiyar Al-Shabab ta ƙasar Saudi Arabia. A baya dai jaridar Sky Sport ta rawaito cewa John Terry yana tunanin zama sabon kocin ƙungiyar ta ƙasar Saudi Arabia, kuma yanzu haka kocin John Terry ya tabbatar da cewa yana tattaunawa domin ganin ko zai zama sabon kocin ƙungiyar ta Saudiyan. Ina buƙatar dukkaninku ku zo ku saurare ni. Wata dama ce da za ta hana zukatanku samun faɗuwar gaba da afkawa tunanuka na gaira babu dalili. Wata dama ce da za ta dinga samar muku da nishaɗi da farin ciki a rayuwarku. Wata dama ce da idan baka same ta ba, an barka a cikin duhu, don haka kada ka bari a baka labari. Zamanin da muke ciki yanzu ba lokaci ne na siyan batirin waya ka kunna rediyo ba domin ka ji abubuwan da ke faruwa faɗin duniya. Yanzu zamani ne na intanet, kuma intanet ba zai yiwu ba sai kun saya wayoyinku ko kwamfutocinku datoci. Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku AAB Data Plus, kuma ina mai baku shawara maza ku garzaya Play Store ku sauke application ɗin AAB Data yanzu yanzu domin ku ga irin garaɓasar da ke cikinsa. A cikin application ɗin AAB Data Plus za ku iya sayan data ga wayoyinku, za ku iya saya wa 'yan uwanku datoci, za ku iya siyan katin kira domin sada zumunta ko soyewa da masoyanku. Babban abin burgewa da application ɗin AAB Data Plus shine sauƙin datarsa. Bugu da ƙari, idan ka kasance mutum mafi amfani da application ɗin AAB Data wajen sayan data, a cikin kwanaki 10 kana zaune za ka ji daram an tura maka garaɓasar data a layinka. Haka zalika za ku iya bin ma shafinmu na intanet www.aabdataplus.com ko kuma ku kira mu a lambobin wayar mu kamar haka: 09032517114 ko kuma 07019301117. Masu iya magana sun jima suna gaya mana cewa shi fa sauƙi daɗi gare shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.